Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To ya jama'a, yau ga mu a kal'a na Salahuddin Ayyubi a nan garin Misra, a wani Jamal Al-Muqattam, wanda yake wuri ne wanda aka kewaye shi, aka zagaye shi, ya zama shine farkon sultan na ƙasar Misra da Syria. Ya zo nan ta hanya na tarihi, wanda karanta tarihi zai gane, amma wannan nan ne headquarter inda dakarun musulunci suka fara ginawa domin yaƙin turawan mallaka, turawan 'yan Kuraseda, turawan da suka ce sun zo su kama Baitul Maqdis domin Almasihu ya kusan zuwa, suna kira Crusaders. To nan ne ainihin wannan ita ce farkon kal'a, wato gari ne mai ganuwa tun saman dutse domin a kare dakaru da su shugabanni. Nan ne Salahuddin ya fara gina shi, kuma daga nan ya wuce Siriya, daga Siriya ya shiga cikin Falastin har ya kama Baitul Maqdis. Wannan ya kamata mu musulmi mu karanta wannan tarihi sosai domin yana da muhimmanci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani daki daki a cikin hadisan shi, sai dai sai Allah ya ba mutane muwafaka sannan zai fahimci abin da ake nufi. Salahuddin Ayyubi Kurdi ne, an haife shi a ƙasar Iraq, Tikrit, amma ya zama shine gwamna na Misira ta wani hanya wanda yake ƙwace mulki daga 'yan shi'an Fatimiyya ya mai da shi Baghdad, wato sunna. Daga nan ne kuma ya dinga yaƙi a kan shi hakim gwamna ne, ba wai shi ne khalifa musulmai ba, kuma ya iya yaƙi ya kwato Jerusalem. Wannan ya zo a daidai lokacin da muke fama da ana muna gazuwa, ana yaƙin mu ta salibiya ɗin nan, amma da wata siga daban. Sun zo sun girka sojojinsu a ko'ina a cikin ƙasashen musulmi, wai da sunan suna kare su, kare su daga wa? Saboda haka wannan tarihi na Salahuddin Ayyubi ya kamata ya zama mana abin ibra. Duk masu karatun tarihi ya kamata, tarihin musulunci ya kamata su zo nan su gani abin da ke faruwa, yanda musulunci suka tsara. Kuma duk wanda ya ga wannan gini ya san cewa ba da wasa aka yi shi ba. Na ɗaya dai ga kyau, na biyu ga inganci. Wato musulmi an san mu da kere-kere da inganci. Salahuddin Ayyubi yana da cikin manya-manyan musulmai, wato tun bayan sahabbai, wanda al'ummar musulmi gaba ɗaya take girmamawa domin ko ya yaƙi wayannan turawa. Allah ya ba mu sa'a mu ma mu iya yaƙin su kamar yadda Salahuddin ya yi, kuma Allah ya ba mu nasara akan wannan makirci da suke na rarraba kan musulmi da kuma cin mu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya kamar yadda suke da daula bayan daula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.